Ban sani ba, ni ba masanin tattalin arziki da zamantakewa da me ba layina ba ne, amma na san talaucin da ake ciki a ƙasanmu, dalilin shi don wasu ne sun hana isan haƙƙin talakan zuwa gare shi, don rashin yin daidai ne, ba don yawan da ake da shi ba ne. Yawan mata fuskoki da yawa arziki ne. To amma akwai wasu yanzu da yawa zaka ji ana magana yanzu ƙarin albashin nan, ko wai ana biyan ma'aikaci 30,000, ko 30,000 shine minimum wage, ko wai mai ma dama wanda ya sami aikin yake ɗaukan 30,000. 30,000 nan ba zai kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba, ko bai fiye kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba. 30,000 ana biyan mutane da yawa yanzu haka suna nan an ce suna ta kuka, gwamnoni ba za su iya biya ba, ba za su iya biyan fiye da 30,000 ɗin ma ya gagare su, kuma hakan ne suke aikatawa. Da yawan jihohi kaga sun ƙi biya, an yi watanni ba albashi da sauransu. To amma abin da ya sa iri na irin mu nan ba za mu ɗauke su da gaske ba shine su rayuwansu ba abin da ya canza a ciki. Shi gwamna ko shi minista har yanzu yana rayuwa mai matsanancin tsada. Shi kaɗai yana rayuwar da, wato in aka ce maka gidan gwamna misali, abin da yanda ake gudanar da gidan da abin da suke rayuwa a ciki na tafiye-tafiyensu da menene da motocinsu da irin rayuwar da suke yi dai ya isa a sarrafar wa ma'aikata 100,000 ko 50,000 ya ishe su lafiya lau. Ko muna gani waɗanda muke kwaikwayo ɗin, muna ganin ƙasashe minista akan keke zai je wajen aiki, muna gani. Ko ba haka ba? Muna ganin minista yana tuka kansa shi kaɗai a mota ba kowa, ƙaramar mota irin ta kowa, amma mu yanzu irin rayuwar da ake yi. Ɗan majalisa ma kaɗai wata gwamnati ce. An ɗauko rayuwa mai matsanancin tsada, watan tsarin gwamnati mai matsanancin tsada wajen gudanarwa. Sannan kuma ana ci gaba da kokawa. Kuma daga cikin abin da yake ƙara wato matsin balla shine tsananin corruption. Tsananin corruption. Idan ma an zo da kowane irin tsari ne, ka ji an ce maka za a kashe naira biliyan 10 don jin daɗin talaka. To ni dai iya sani na. Ni dai iya sani na. Kuma Allah ban san ko ku kun san fiye da haka ba. Daga wayauna zuwa yanzu, ban san wani tsari da aka ce ga misali za a kashe biliyan 10 don a inganta wa talaka rayuwa, 1 bisa 10 wannan kuɗin ya isa ga talakan ba. 1 bisa 10 fa ba zai isa ga talakan ba. Insha Allahu fiye da 9 bisa 10 za a karkatar da shi. Saboda haka in duk ka kalli waɗannan abubuwan sai ka ga ashe ba yawan ne ya haifar da halin da ake ciki ba. A'a, rashin adalci da rashin gaskiya da ɓarna da sata da ya riga ya zama. Kuma wannan fa zahar al-fasadu fil barri wal bahri ne, ba wai shugabannin ba ne kawai, har 'yan aiken tun daga sama, kowane mataki, kowane mataki. Idan shugaba ne misali da mataki 10 za a kai abin talaka yana mataki na 10, to na tabbatar maka a kowane mataki daga na 1 zuwa na 9 nan sai kowa ya ja rabonsa. Bal ya zama ma ka'ida, da yawan kunan civil servants ne, sun fi ni sanin abin da nake faɗi. Duk abin da wata rana a gwamnatin Buhari, Allah ya yafe masa kurakuransa ya saka masa da alkhairi akan kyawawansa, mutum ne mai san a zo da abu a ce za a taimaki talakawa. To wasu da suka gane wannan abin, aka shirya wani makirci. Ɗan kwangilan da cikin manyan 'yan kwangilan da za su fi amfana da wannan abin yake gaya mun, ya ce kai, wallahi dai mu wannan abin sai mutum ya ji kamar ya daina ma sana'an nan, abin da ya samu ya ishe shi, amma yanda ake cutan talaka, ya ce yanzu an koma kawai ana amfani da sunan talaka, an shirya wani mugunta ƙarƙashin irin relief ɗin nan, ina jin irin humanitarian ɗin nan ne, ministry humanitarian services ne ake cewa ko menene, kuɗi ya ce ya kusa trillion, wani tsari za a yi wai na sassauta wa talaka wahalar rayuwa, kuɗaɗe arkam, Ina jin amma cikin shekaru ne, ban san dai abin ba, amma dai abu ne ƙazamin yawa. Yace kuma wallahi shigo shigo aka shirya wa shugaban ƙasa cikin sauri ya approving ba tare da fahimtar me ake son yi ba. Yace kuɗaɗe ne kawai da ake son a koma a janye su a sace, amma a zahiri an nuna talaka ake so a isar ma. To waɗannan abubuwan ne su ma an ka kalle su sai ka ga cewa har yanzu wato cewa talaka na cikin ko rashin ko yawan mu mun yi yawa da sauransu, sai kaman ba gaskiya ba ne cewa mun yi yawa din. Ba mu yawa ba. Ba mu yawa ba. Ko a gaskiya yawan mu arziki ne, farwa ce in an kyautata amfani da ita. Farwa ce, arziki ce. Allah dai ya gyara mana. Ana maganan wai albashi naira 30,000. Jiya nake jin wani muhallil yana magana mai ma'ana ƙwarai da gaske, kuma gaskiya ne. Ya ce ai ba maganar 30,000 ake yanzu ba. In za a yi gaskiya, in za a koma inda ake shekara 10 kaɗai da suka wuce, to maganar 300,000 ake yi. In za a koma inda ake shekara 10 kaɗai da suka wuce, to maganar 300,000 minimum wage ake yi. Domin lokacin da aka sa 30,000 minimum wage, dala tana ƙasa da naira 20,000 ne. Tana wuraren naira 10 ne, 10,000, dala 100. Saboda haka kaga 30,000 ɗin nan dala 200 ne a wannan lokacin. 30,000 dala 200 ne. Saboda haka in za a ana maganan wai 30,000 ɗin ainihinta, ba wannan figon na ƙarya da yake rushewa kullum kamar toka ba. Ainihinta to dala 200 ne, saboda haka ana maganan kusan 300,000 ne yanzu. Shine wannan minimum wage ɗin na shekara 10 da suka wuce. Mafi ƙarancin abin da ma'aikaci ke samu a shekara 10 da suka wuce. Shekara 10 nan kawai da duka muna nan muna wannan karatun. Muna wannan wajen shekara 10 da suka wuce, muna wannan karatun, muna kokawan da halin da ake ciki. Saboda haka yanayin akwai ban tsoro. Da yawan mu ba za su iya wato ma hayyala, ba za su iya ma fahimta ba halin da ake ciki, saboda suna Abuja, suna cikin kwanciyar hankali, ba su san ko da yake har na Abuja ma wata rana wani mutum wanda ina taɓa faɗi, na ce ni a wajena zan ce mashi biloniya ne. Ya ce min ya je kasuwa sayayya, shago, irin supermarket haka. Da ya suka turo kaya aka zo ana biya, ya ji kuɗin ya yawa, ya ce ya ji kuɗin kawai sai hawaye ya zubo masa. Ya ce shi kenan da yana da billions amma ya gane rayuwa ta tsada. Ya ce ina talaka kuma, ina ga talaka kuma wanda ba shi, shi kenan ya ji tsadan, ya yi cefanen kayan abinci, ya gane kayan abinci sun tashi, to ina ga talaka, talakan Najeriya, typical talaka. Allah ya gyara mana. Saboda haka ba gaskiya ba wai yankewa nake yi cewa mun yi yawa, ni ba zan iya cewa mun yi yawa ba, amma dai a yanayi na irin rashin adalci da rashin infrastructures da rashin da tsananin corruption na al'umma da kason dankali, dankali ne ko doya ne, menene kason dankali ake cewa ko kason dankali da muke rayuwa a ciki. To ba hikima ba ne talaka ya ta hayayyafa barkatai da lalacewan tarbiyya da ake ciki. Allah ya gyara mana. Abin akwai tashin hankali, akwai tashin hankali, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Halin da ake ciki ya munana matuƙa da gaske, matuƙa da gaske. Abinda naira 100, naira 10,000 zai kawo maka gida shekara ɗaya da ya wuce, yanzu sai 20,000 ko 25,000 zai kawo maka wannan abin gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka tashin hankalin ya munana. Kuma fa yanzu wai ana magana har yanzu kuma cikin al'ummanmu zaka ji abin kaman tatsuniya, amma har yanzu fa akwai magidantan da har yanzu da yawa mu muna haɗuwa da su ko da yaushe idan mun je garinmu. Da yawa Wanda shekaru bai taɓa riƙe naira 10,000 ba. Shekaru wani bai ma taɓa riƙewa ba shi. Naira 10,000 nan bai taɓa riƙe ta ba shi a rayuwansa. Wani kuma ya yi shekaru rabon da ya riƙe naira 10,000 na shiga ta a hannunsa. Suna nan ba iyaka, kuma magidanta ne a wannan rayuwan da ake ciki. Saboda halin ya ƙazanta. Muna buƙatan wato inda gaske gwamnati da gaske tana tausayin talakawa, tana neman canji, to daga kanta muke buƙatan mu ga canji. Muke buƙatan mu ga canji. Tafiye-tafiye marasu kan gado, ɓarnan kuɗi, rayuwa, bukukuwa na shirme da abubuwa dai na ban san ya zan faɗi ba. To mu ga an daina su. Ko? Mu ga an daina su. Duk da mun san wato kujerun mulkin ne suna da wani irin igra'i. Suna da igra'i. Wato me igra'i ne? Suna da ruɗu, ruɗarwa, san ruɗu. Wato mutum zai shigo da niyoyi masu kyau da amma kafin ka ce wani abu kawai abin ya rayuwar ta canza gaba ɗaya. To amma duk da haka mutane masu mabadi manya ya kamata su dage duk da waɗannan ruɗu da ruɗarwa ɗin, su tsaya ganin cewa lallai lokaci yayi da muke buƙatar mu canza abubuwa da yawa na tsarin rayuwarmu. Saboda Allah ya gyara mana.